China ta bayyana Amurka a matsayin wata ƙasa mai baƙar aniya bayan da shugaba Trump ya sanya hannu kan wata doka da ta nemi a goyi bayan ƙwarya-ƙwaryar 'yancin Hong Kong. Beijing dai ta yi alkawarin ɗaukar matakai na hana aukuwar hakan, ko da yake bata ce ga yadda za ta tunkari lamarin ba. Sabuwar dokar dai ta buƙaci Washington ta sa ido akan abubuwan da Beijing ɗin take yi a Hong Kong. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan harabar jami'ar ta kasance wani filin daga na ɗaya daga cikin matsanantan faɗace-faɗace a gwagwarmaya kan Hong Kong, kuma makamansu na dauri sun hana 'yan sanda kusantar su. A yau jami'ai sun shiga ciki suka soma shara. A duk safiya 'yan sanda na tattara abubuwan haɗin bam ɗin fetur da masu zanga-zangar suka bari ba su yi amfani da su ba. Sannan a gefe guda China na zargin shugaba Trump da jefa nasa bam ɗin fetur ɗin a cikin rikicin Hong Kong.
I hereby grant you a
Na yi muku ahuwa a kan dukkanin abubuwan da kuka aikata.
pardon.
Baya ga yin ahuwa, shugaban ya kuma sanya hannu a wata sabuwar doka da za ta iya soke matsayin kasuwanci na musamman da Amurka ta baiwa Hong Kong. Idan an ɗauka China ta zaizaye 'yancin Hong Kong kenan. Matakin ya tayar da rashin jin daɗi a Beijing, inda jami'ai suka ce Amurka ta goyi bayan miyagu masu laifi.
Gwamnatin China za ta ƙi duk wani katsalandan daga ƙasashen waje a harkokin Hong Kong. Muna shawartar Amurka da kada ta ɗauki matakin gaban kanta, idan ba haka ba kuwa China za ta ɗauki ƙwararan matakan mayar da martani.
To amma a can Hong Kong ɗin ƙungiyar masu fafutukar dimokuraɗiyya wadda ta samu nasara a zaɓukan ƙananan hukumomi ta gode wa shugaba Trump game da samun nasara ta biyu a cikin mako. Ɗaya daga cikin fitattun masu fafutukar ya buƙaci sauran ƙasashe da su bi sahun Amurka.
Shugaban Amurka ya sa hannu akan dokar kare haƙƙin bil'adama da demokradiyya a Hong Kong. Wannan wata babban nasara ce ga ɗaukacin 'yan Hong Kong. Ta kuma ƙarfafa gwiwar shugabanni a ko'ina cikin duniya. Kuma ta sa 'yan siyasa sun farga cewar lokaci ya yi gare su da su tashi tsaye domin Hong Kong.
To amma jami'ar da aka yi wa kace-kace, 'yan sanda da ke samun goyon bayan Beijing na tattara shaida a kan masu zanga-zangar wadda suke fatan za ta karɓu a kotu. Dukan wannan a wani birni da ke cikin rikici da ke ƙara haddasa zaman ɗaɗɗar tsakanin manyan ƙasashen duniya biyu.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ma'aikatan lafiya da kuma jami'ai sun ce akalla mutane 26 aka kashe a Iraki a ɗaya daga cikin ranaku mafi zubar da jini a ƙasar tun lokacin da aka soma zanga-zangar ƙin jinin gwamnati kenan a watan da ya gabata. Akalla mutum 20 ne kuma suka mutu a lokacin da jami'an tsaro suka buɗe masu zanga-zanga wuta a wasu gadoji a garin Nasiriya na kudancin ƙasar. An kashe ma'aikatan lafiya uku a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a hare-hare guda biyu da aka kai kan cibiyoyin warkar da masu fama da cutar Ebola a lardin Ituri. An kuma jikkata wasu ma'aikatan huɗu. 'Yan tawayen maimai da ake zargin su ne suka kai harin ba su yadda akwai cutar Ebola ba, kuma suna tunanin maganin da ake wani shiri ne na rage yawan mutanen yankin. Wani ƙwararre a hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Zimbabwe na dab da faɗawa yanayi na yunwa wanda mutane suka haddasa. Jami'in ya ce mutum miliyan 8 ko fiye da kashi 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar ba sa iya samun abincin da suke buƙata. Ya ce mata da yara da kuma tsoffi sun dogara ne akan tallafin abinci, yayin da maza kuwa ke fita daga ƙasar neman aiki. Yawan mutanen da aka tabbatar da cewa sun mutu bayan girgizar ƙasar ranar Talata a Albania sun kai akalla mutum 40. Prime Minister Edi Rama ya bayyana dokar ta ɓaci a garin Durres mai tashar jiragen ruwa da garin Thuman, waɗanda girgizar ƙasar ta fi yawa ɓarna. Ana dai ci gaba da neman waɗanda suke da sauran numfashi. Afirka ne yankin da ke da mafi yawan masu fama da cutar kansa ta mahaifa a duniya. Sai dai ana gane cutar a jikin yawancin mata a nahiyar ne a lokacin da cutar ta yi nisa. Amma ba kamar sauran cututtukan kansa ba, cutar kansa ta mahaifa na ɗaya daga cikin cututtukan da za a iya magancewa. Ga rahoto daga Rwanda na wato Buhari Muhammad Fage akan yadda ƙasar ke ƙoƙarin daƙile cutar.
Kansar mahaifa ita ce nau'in kansa na huɗu da ya fi shafar mata a duniya. Angeline Usanase na da shekaru 67 lokacin da aka gano tana da cutar.
I was always a very healthy person.
A kullum ina cikin ƙoshin lafiya sosai. To amma a 2017 sai na ga jini. Hakan ya ɗaure min kai saboda tuni dama na daina haila. Sai na tafi wata cibiyar lafiya inda suka bani shawara a gwada ni. Lokacin da likita ya ce ina da kansar mahaifa mataki na ɗaya, sai na ruɗe.
Kuma na musanta hakan. Abin da ya fara zo min a rai shine mutuwa.
Ba a daɗe ba aka soma yi wa Angeline magani don hana bazuwar kansar. Ba kyauta ake maganin kansa a Rwandar ba, to amma Angeline na daga cikin mutane ƙalilan da gwamnati ta tallafawa don zuwa ƙasashen waje neman magani. A yanzu kuma ta rabu da cutar. Tun shekara ta 2006, ƙasashe fiye da 80 ne suka soma yin rigakafin cutar kansar mahaifar. To amma ƙasashen da suka yi nasara sosai a kamfe ɗin ba su da yawa. A shekara ta 2013, Rwanda ta faɗaɗa shirin rigakafin don haɗawa da ƙananan yara maza. A yanzu tana iya zama abin koyi wajen yaƙi da kansar mahaifar. To sai dai a wasu lokutan al'adu da addini na janyo cikas.
As a new program,
A farkon shirin akwai labaran ƙarya da jita-jitar da ake yaɗawa cewa rigakafin na yin illa ga yara kuma ba za su iya haihuwa ba. To amma a yanzu za mu iya cewa ƙarairayin sun kau, saboda amintattun mutane irin su ma'aikatan lafiya da shugabannin al'umma na ci gaba da ilmantar da jama'a.
Ana kuma gwada jama'a kyauta a cibiyoyin lafiya.
Ba wai muna neman alamun kansa ne ba, muna neman ababuwan da ka iya zama kansar ne. Idan mun ga cewa mace na da alamun, akwai yiwuwar za a iya maganin su don yin rigakafin kansar.
Sauran ƙasashen Afirka da ke yin rigakafin kansar mahaifar sun haɗa da Botswana da Ethiopia da Zimbabwe. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce shirin rigakafin ba shi da haɗari, kuma babu rahotannin cewa ya bar baya da ƙura. In ji ƙwararru kuma, sakamakon da aka samu kawo yanzu na nuna cewa rigakafin da aka ƙaddamar shekaru 10 kacal kenan zai iya sawa a ƙara samun nasara a yaƙi da kansar mahaifar.